وعبده وعلى آله قادة عهده وأمره. اللهم صل على سيدنا محمد وآله في الأولين، وصل على سيدنا محمد وآله في الآخرين، وصل على محمد وآله في الملأ الأعلى إلى يوم الدين، وصل على محمد وآله في كل وقت وحين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
السلام.
Mai maudu'in, mai gabatar da wanda zai yi bayani, bayan ya karera ni, ya rugurguza ni, ya kakkarya ni, sai ya ɗora ni akan kujera ya ce zan yi magana. To, inda karerayawa ce da sauƙi akan irin yadda aka ɗau dungume man maudu'i irin su Sayyida Zainab aka danka wa ɗan makaranta kamar ni, wadda yanzu muke, zan iya cewa muke rarrafe, muke tattakawa, muke ƙoƙarin neman karatun, tunda me aka yi da maza. Almuhim, magana akan su Sayyida Zainab salamullahi alaiha, a duk wanda zai tattauna irin wannan maudu'i zai samu cewa an kawo shi gaban wani kogi wanda ba shi da iyaka. Na'am, kogi wanda ba shi da iyaka, tun da alaƙarta da manzon tsira annabin rahama Muhammad salawatullahi wa salamuhu alaihi wa ala alihi, da kuma alaƙarta da mahaifiyarta as-Sayyida Zahra salamullahi alaiha, da alaƙarta da kuma Amirul Mu'minin Ali ibn Abi salamullahi alaihim ajma'in, khasatan ‘yan uwanta shaƙiƙanta Al-Hasanan. To, in mutum ya kalli irin wannan al'amari da irin wannan dangantaka da take da su, zai ji tsoron kutsawa maudu'i a kanta, domin kuwa zai shiga ya yi bijin-bijima ne ya fito wani ɓangaren na wannan kogin bai san an shige shi ba. Amma ko yaya ne, in aka ce za a tattauna maudu'i akan wata shakhsiyya irin wannan, to labudda ana so a bibiyi wasu al'amura da suka shafi rayuwarsu ko kuma rayuwarta, tunda a kanta muke yi. Rayuwar Sayyida Zainab salamullahi alaiha, wala Allah ya yaushe aka haife ta, ina aka haife ta, ya ta rayu da mahaifiyarta da mahaifinta da kakanta da ‘yan uwanta da sauran mutanen da take rayuwa a cikinsu, al-muhit, wanda take tare da su. To amma idan na yi la'akari da cewa munasaba irin wannan ta Ashura ita ce ta sa aka ciro da wannan maudu'i, wala Allah sai na yi ijtihadi, idan ja'izi ne mutum kamata ya yi ijtihadi, sai na yi ijtihadi na ce to ina jin ana nufin wala Allah abin da ya shafi shaja'at da butularta da irin gudunmawar da ta baiwa addini a daidai wani lokaci na musamman.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Idan muka bibi rayuwarta da kakanta na farko, ta rayu da shi tana diyar shekara 4 ko 5, akan abin da malaman tarihi suka tabbatar. Kuma daga nan manzon tsira salawatullah ya koma ga rahamar Allah ya bar ta tana ‘yar shekara 5, tunda ita kamar abin da ya tabbata an haife ta shekara ta 6 da hijira, a shekara ta 6 da hijira. Saboda haka zai zanto ta rayu da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ‘yan tsirarin shekaru, amma ko ba komai ta shaƙi. Dole tarihi zai bi ta kan inda yake ɗaukarta, ya sumbace ta, ya rungume ta, ya ɗora ta cinyarsa, Yana jiyar da kansa. Nan kenan idan muka bibi rayuwarta tare da mahaifinta ko kuma mahaifiyarta fil maqamil awwal, a mahaifiyarta salamullahi alaiha as-sayyida Zahara, daga nan za mu ga lalle ta samo rayuwa ne ta iffa da tarbiyya da tsahara, ko kuma in ce da tsarki. Ta samo tarbiyya ta tsarki kamar yadda dama can Allah maɗaukakin sarki ya tabbatar da wannan: inna ma yuridu Allahu li yuzhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tatheera. To tunda 'ya'yan tsarki ne, tsarkakakku ne, wankakku, shafaffu da mai tun daga Allah maɗaukakin sarki, to kaga babu ko shakka mutum zai ji gaba gadi cewa ga inda ta samo asali. Kuma ka san a barewa ba za ta yi gudu ba ɗanta ya yi sassarfa. Dole tun da ta yi gudu, ɗanta ma gudu zai yi. Kamar tune kamar yarta, an ji karin magana in ana yi, kamar tuna kamar yarta, ma'ana yadda kaga uwa to haka nan ɗiyar ma za ta kasance, haka nan ɗiyarta za ta kasance. Sai dai kuma idan muka ajiye janibobi masu ɗimbin yawa, abin da ya shafi iffa, tsahara, ilimi, tazkiya, komai da komai, za mu ɗauki janibin da ya fi damuwar mu a daidai yau, a daidai irin wannan lokacin, shine janibi na wato ainihin yaya aka yi Sayyida Zainab salamullahi alaiha ta yi iktisabin shaja'a, menene mukawwinat na shaja'ar ta zanto jaruma, gwarzuwa da kakkiya mai baiwa addinin Musulunci kariya a kowanne hali, a kowanne ne, menene da menene. In ka duba za ka ga rayuwarta da mahaifiyarta salamullahi alaiha ta haɗu da abubuwa masu ɗimbin yawa waɗanda suka fara goge ta tun daga wannan lokacin. Wasu abubuwa na rayuwa, wasu humum, damuwa da ta fara gani, wadda su ne suka fara kafa mata ɗan ba na cewa lalle su 'yan wannan gidan akwai wata mas'uliya da Allah maɗaukakin sarki ya ɗora musu wacce za su ɗauki gaban gabaran ɗaukata. Akan haka ma sai Allah maɗaukakin sarki ya fara jarraba su tun suna ƙanana, ba su kai ga shekarun girma ba. Rayuwarta da mahaifiyarta ta ne wa mahaifinta haƙƙinsa. Da ita aka tafi tana bin su a baya masallacin Madina da kuma majalisi majalisi na mutanen Madina. Mahaifiyarta tana ihtijaji da idanta a wannan lokaci, tana biye da su kamar yadda ɗan dalo yake bin mahaifiyarsa, tana ganin abin da ke faruwa. Wannan ihtijaji, mahaifiyarta tana koka irin yadda aka danne musu haƙƙin da manzon tsira annabin rahama ya tabbatar da shi, ya sanar da shi a idon mutane, amma mutane sun dawo sun nuna kamar ba a yi ba, kamar wannan abun bai faru ba. Sai da Zainab tana ganin Sayyida Zahra salamullahi alaiha tana ihtijaji, tana tuno musu baya, tana kafa musu hujja, amma mutane kamar annabi bai faɗo waɗannan maganganu, kamar annabi bai kafa.